Da yawa wallahi. Ta shiga ƙauyuka da yawa, malam.
Wato ka san duk inda aka ce ƙauye, to zaka ga akwai ƙarancin wayewa na kowane ɓangare.
Wallahi haka wani malam.
Akwai ƙarancin wayewa na addini, na karatun boko.
Haka ne yanzu.
To shi kuma ɗan ɗariƙa abin da yake, kana ji?
Wallahi yanzu malam.
Shi kuma ɗan ɗariƙa jahili yake nema.
Wallahi lalle haka ne. Gaskiya.
Jahili yake nema wanda babu ilimin boko, babu na addini. Jahili yake nema.
Wallahi kawai.
Haka suke, jahilai suke nema.
Wallahi amma cikin ƙauyen akwai wata unguwa ana ce mata Malamawa. Su gaskiya cikin ba su wannan shiriri ta gaskiya.
Ka san wani abu?
Malamawa ake ce ma unguwar.
Wato kana ji?
Na'am.
Ita biɗa shi yasa take da wahalar sha'ani. Ka san yadda take da wahalar sha'ani?
Wallahi malam. Yanzu aka yi.
Wato tana da wahalar sha'ani saboda tana kama da addini. Tana kama da addini.
Wallahi. Wallahi haka wani.
Saboda zaka gani haka a zahiri.
Ka mu dai gaskiya ni abin da ke damuna kenan.
A zahiri zaka gani ai la ilaha illallah ce. Ai asalin musulunci shine la ilaha illallah. Asalin imani shine ai la ilaha illallah. Ita ake faɗi a musulunta.
Gaskiya ne.
Ita ake riƙewa a sami imani. To sai aka zo ma da wani salo, aka ce la ilaha illallah ce. Salatin annabi,
Kai.
har Allah ya ce yana yi wa annabi salati. Mala'iku ma su ne wa annabi salati. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, sannan Allah ya yi umarni su yi masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga salati ai ibada ne mai girma kuma cikin ibadodi. Istighfari,
Gaskiya.
manzon Allah da kansa ya ce shi yana istighfari.
Gaskiya.
Haka kuma dukkanin waɗansu al'ummatai na baya, annabawansu sun musu umarni su yi istighfari. Ka gane? To dan kaga shi yasa to shubha ce.
Gaskiya.
Biɗa kenan ai. Shi yasa Imam Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam, cikin littafin Al-I'tisam da ya zo ta'arifin biɗa sai ce tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Yace wata ɗariƙa ce fiddini, cikin addini. To kaga ta nan ne jahilcin 'yan ɗariƙa yake fitowa. Idan aka ce musu ku bar biɗa, sai su ce wai kuma kuna biɗa. Sai ka ga me shi yana cewa wai cin ɗan wake biɗa ne. Wannan jahili ne zai faɗi wannan. Ya ce cin tuwon dawa ma biɗa ne.
Wallahi kuwa.
Wannan jahili ne zai faɗi wannan. Kuma waɗansu shehunan ɗariƙu duk sun faɗi. Wannan shehun Bauchin ai ya faɗi.
Amma
Ka gane?
Wallahi na ji wanda na ga kawai gidan rediyo ma ne ya ji ai.
To kaga shi yasa to waɗanda suka yi ta'arifin biɗa idan suka zo sai su ce fiddini, saboda su fitan ma da abin duniya.
Wallahi malam.
Cin ɗan wake ai abin duniya ne. Ka gane? Shi yasa suke cewa tariqatun fiddini mukhtara'a.
Gaskiya haka ne. To yanzu malam ya halatta ne?
Haka cikin Ihya'us Sunna, Shehu Usman dan Fodiyo da ya zo ta'arifin biɗa sai ce ihdathu amrin fiddini, shi ba yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu.
Wallahi.
To shi yasa zaka gani to da wannan suke yaudara al'umma. Ga wani can yana ta ƙarya nake, ai hawowa zaka yi, hawowa zaka yi. Wai me yasa in na zauna ina neman ku ba kwa zuwa ne? Ko da ke gaskiya duk wanda ya zo daka shi nake yi. Ka san haka wancan mahaukacin ma na Yola.
Ko ɗan Gombe ne, Ali kaza wa kaza. Ya zo Isha FM ya nemi raddi, wai kuma in na kira kada a ɗauke ni saboda mahaukaci ne shi. Ka zo kana kama sunan mutum, kaga na ƙi haurowa ya koma yana ai Alkanawi bai zo ba. Ni yanda nake, wai me yasa ba a yi min haka ne? Me yasa yanda nake yi ni ba a yi min haka ne? Da Allah ina da buƙatar wannan tambayar. Ni in na ji ana min raddi, in dai mai shi ya kai, to sai na je wallahi. Ko in na ga zai bawa al'umma wata shubha, sai na je wajen. To wani me yasa in na zo na zauna, yanda nake zaunawa haka nake tashi ne? Da Allah me yasa ba a zuwa a ƙure ni ne? Kuma ni da nake sa number waya ma, ai kamata a samu wani mai ƙwari in na zo ina yin raddi. A samu wani mai ƙwari ko wanda nake wa raddin yayi jara'a, ya zamanto namiji kawai, yayi calling ɗina a gaban mutane ya titsiye ni. To amma me yasa da Allah ba sa yi? Da Allah tambaya, wallahi ni na kasa ganewa. Da Allah me yasa in na zo ni ba a zuwa, amma ni nakan je? Da Allah ku zo ku ban amsan nan. Da Allah me yasa? Da Allah ku zo ku ban amsan nan, ni na rasa. Number ta tafi number kowa arha a social media wallahi. Number Alkanawi wallahi tafi number kowa arha a social media. Amma me yasa ni ba a kira na a tsiye ni ne? Kuma ina fitowa fili na ce gani. Da Allah ku zo ku bani wannan amsar. Allah ina so ni na gane menene ta Sarki Zaki. Sarki Zaki ya ce in ne Malam Alkanawi zai zo, zaka ji ƴan ɗariƙan mu suna "No, no, no, no." Yace shi ya kasa me sirrin ne, yana so ya sani. Eh, menene sirrin? Namba ta tafi namba kowa sauƙi a social media, yadda ka san leda akan hanya. Ko saboda ina daka ku ne, waɗanda nake wa raddi ina daka ku, kuma ba ko malaman ku na fi ƙarfin su yi min wayo. Yanda dai ka ganni ido na bi yake kar, ina kallon kowa. Eh, to ina ganin wannan shine kawai. Wallahi summa tallahi. Wallahi na kasa ni ganewa, amma na san wannan shine kawai. Ka san shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa.
Yawa, barka.
Ya gida, ya Ya wajen?
Ya shek, ina yini? Alhamdulillah, ya karatu.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu, Allah ya samu ladan karatu, ladan ƙoƙarin mu.
Amin. Kai, wallahi haka ne, Allah ya sa bayin ba samun ladan shine mafi wahala, Allah ka ba mu.
Amin, amin, insha Allah. Na'am, ina da wani magana da na son yi.
Eh, amma ga wani ɗan ɗariƙa nan.
Na'am?
Ga wani ɗan ɗariƙa nan.
Okay, sauke ne sai ka ɗauke shi.
Eh, ga wani ɗan ɗariƙa nan, ka san
Na'am.
marasa lafiya muke nema.
Ai ba sai an sauke shi ba, abokina.
Waye abokin naka? Ai ban san ka ba.
A'a. A'a, ba mara da kawai ni din.
A'a, to ai ka buɗe kyamara mana, tsaya mu saka a babban gida in ganka da kyau dan na gane waye.
Salam. To, zo ta sai na buɗe kyamara na mara da kawai.
To kaga ka ce min abokina. Ka gane, ka ce min abokina. Kai ahli sunna ne? Yaya na ganka da gemu haka? Ahli sunna ne kai?
Kai, mara da kawai.
Ka san jiya jiyan nan.
Na'am.
Ka san ni tsumagiyar kan hanya ne. Jiya jiyan nan wani jahilin yaro wanda yake tara jahilai wawaye yake ihu. Na gama haska shi.
Wai.
Nan wani ne daga cikin waɗanda suke cewa su ahli sunna ne. Wani jahilin yaro ne a Bauchi.
Jiya jiyan nan na haska shi.
A Bauchi.
Eh.
Jamilu ne ko waye?
A kai ya aka yi haka, eh, har ya zo kanka?
A to ai aka maka Allah, in dai wauta ne, in dai aka ce a Bauchi, ai da wahala ka tsallake shi Jamilu. Saboda ai mutum ka san akwai abubuwa guda biyu wanda da su kawai zaka iya amfani. In ya zama mutum yana da nutsuwa da kuma fahimta bakin gwargwado, ko da bai da ilimi, yana jin maganan wauta ko hawa hawa, ya san cewar ba da ilimi aka yi aiki ba. So kuma musamman uwa uba, in ya zama mutum yana da nutsuwar, kuma sai ya zama bakin gwargwado yana da ilimi din, sannan kuma yana da mu'amala da mutane. So akwai abubuwan da suke yawan faruwa.
Amma da Allah kana ji?
Shi abin, na'am.
Da Allah, a cikin wawayen ka gani na ambaci ahli sunna ko?
Na'am.
Kai a cikin yan ɗariƙu waye wawa a Bauchi? Za mu gani za ka yi adalci ko kuma ta'assubanci za ka yi.
A cikin 'yan ɗariƙu waye wawa a Bauchi?
Eh.
To ya sana.
Za mu
A'a, to aka yanzu ka ce na?
A cikin yan ɗariƙu, ai ni yanzu cikin ahli sunna waɗanda suke cewa su ahli sunna ne, ai ni yanzu ai ciki ai na faɗi. Kaga adalci To amma a cikin yan ɗariƙu waye wawa a Bauchi?
Ok, to yanzu ma Da Allah Afuwan.
A'a, kana ji? Kan ya haka da kai Kakkai kungiyanci da Allah, waye wawa a ciki?
Zan baka amsa ne. Haba abokina. Kuma me ma na kungiyanci a ciki? Kai kuma ai nake faɗa muku daina saka kungiyanci a cikin abubuwa.
To waye wawa a ciki? Ba matsala.
Kana ji ba?
Ba matsala, ba za mu saba. Waye wawa a cikin yan ɗariƙu a Bauchi?
Ta ce min a cikin masu danganta kansu da ɗariƙa da ahlus sunna. Shi ne ke so a matsayin Sheikh Malam Alkanawi, da Allah ina so a mun ta'arifin ahlus sunnan ma tukunna in fahimce ta.
Ai yanzu kana ji, Isiyaka, ka san Allah ko shehunku Allah ba zai iya min wayo ba, ballantana kai. Ai idan ka ga mun tsallake ko, to a cikin ƴan ɗariƙu ka faɗi wawa a Bauchi. Sannan sai mu je gaba.
Gaskiya ni ban san wani, in dai a cikin wanda suke da alaƙa da ilimi ne. A zan iya ce ma gaskiya ni ban san shi ba. In dai wanda suke da alaƙa da ilimi ne.
Na gane, Na gane. Wato akwai waɗanda wawaye ne amma ba su da alaƙa da ilimi, kamar irin su Abul Fatih. Na gane. Daman ni na ce jahili ne tuntunin, na jima ina faɗi. Kai ma kuma gashi yanzu ka tabbatar. Na jima ina cewa Abul Fatih jahili ne.
Amma yanzu Amma yanzu misali misali ma Alkanawi, yanzu idan zan nemi yanzu idan zan nemi alfarma a wurinka.
Ba shi da alaƙa da ilimi. A'a, shikenan, ai ka gama, ai na gane, na gane saƙon.
A'a. Ya haƙuri mana. Yanzu idan zan kira Yanzu idan zan kira ma sai dai za ka iya tsayawa a nan gurin ku tattauna da shi ko ya ji ku?
Kuma gaskiya ai ka faɗi. Wane ne?
Shi Malam Abba zai yi.
Wai ka kawo shi ina?
Yanzu idan zai zo gidan ka nan, za ka iya sauraron shi?
Abbatuwa za ka kashi kenan. Na rantse da Allah ba zai zo ba. Na rantse da Allah ba zai zo ba. Na rantse da Allah bai zo ba.
To ni kuma Na ji, ni kuma alƙawari na maka alƙawari.
Kaga da Allah kakkai alƙawarin da ba za ka iya cikawa.
Zan buɗe gidana, Afuwan.
Wallahi Allah ba zai zo ba. Wallahi ba zai zo ba.
A'a, na yadda kana ji ba?
Kaga tsaya fa ka ji, kana ji, kai baƙo ne a TikTok.
Na yadda. Ba mamaki ai shi ya san.
Ina zuwa. Ba mamaki shi ya san ni.
Na ce misali ba, ka san shi akwai wanda yake saukowa da kansa ya tattauna da mutanen da ya san cewa suna ƙasa da shi. Akwai wanda kuma shi in ya san ya ma rata ba zai ma zauna tattauna da kai ba.
Dan tsaya da Allah, dan tsaya da Allah, dan tsaya da Allah, dan tsaya da Allah.
To ba mamaki ina ga ya haƙuri amma alƙalami ya haƙuri.
Kana ji da Allah, dan tsaya. Dan tsaya da Allah, nan wani ne zai baka labarin yadda muka karke da shi a TikTok. Ai ka san a TikTok yanda na fahimta ba wanda ya riƙe wa ƴan ɗariƙu maƙogwaro irina a dai rayuwar TikTok.
Kai ɗin ko?
Eh, to amma tsaya ka ji yanda ta karke da suka ga na dame su da suka kawo shi. Ba ni zan baka labari ba, wani ne zai baka labari. Ai sun taɓa kawo shi. Darus Sunna.
Na'am.
Eh, ba ni zan baka labari ba. Eh, ba ni zan
Ya shek wannan bako ne a TikTok.
Eh, a baki labari da Allah, Darus Sunna.
A ina ƙoƙarin nemo mai bidiyon da Sarki Zaki yayi comment ne a kai tsakaninku da su yan Tijjaniyan ma, da shi da hirar da ya da shi da Abul Fasadi din shi. Yawa, ina ƙoƙarin nemowa ne so da ya ji da kunnen shi ya shek. Eh, bari yi search in gani.
Yaya na ji ana zagi ko dai gauga'u ne?
Eh, gaugau ne.
Ai ka san yanzu ai mun samu wannan, mun samu gauga'u a Facebook, kuma ga gauga'u a nan a TikTok suna damu mu biyu ne yanzu muka haɗa. Na haka za mu yi ta
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kai ai baƙo ne a TikTok wannan yaron.
A wannan baƙo ne.
A baƙo ne.
Mana Alkanawi.
A kai baƙo ne.
Maganar gaskiya.
A'a.
Afuwan, ya tsaya haƙuri. Gashi nan na nema ina sace.
Gaskiya kai baƙo ne a TikTok.
Na sani, ya ci gaba da nema wasu, mu kuma muna magana mu. Mana Alkanawi, kana ji ba?
Gaskiya a'a.
Rashin Surkani ne faɗa ba, ni na faɗa ba. To idan ka je malami na biyu.
To yanzu haka Allah yana wai gari kenan ba shi da
Wawan sarki kenan ɓeran faira.
Shi zaki ba Allah a wajen ku, saboda mu yanzu ya
Sabon gari shine wannan.
Magabata Allah su laisa kamislihi shay.
Dole ya bi su, in bai bi su ba dole.
Malam Alkanawi, ka gane interview da ake tambayan shi, ya sa Alkanawi yake denying cewa bai san shi ba. Can kuma sai ga interview da yake magana kan ya nuna ya san ka.
Malam, ba taliki zaka mana ba, kawai ka kunna abin da Ba taliki muke so ka mana ba.
Ita nake nema. Duka da mu ka kwantar da hankalinka, ba taliki nake yi ba.
Assalamu alaikum.
Na so ka ji ne daga
Shek ba zai rasa wannan sautiyan ba. Shek yana da shi ai.
Ina da shi, amma live ɗin nan kuma ina yi ta ɗaya wayar a TikTok, waya biyu ce.
Ayya, na san Shek ba zai rasa ba.
Malam, ko kana da wannan interview?
Wai eh.
A'a, na ba.
Ko duba.
Ni wannan bai kai in ajiye abun shi ba ai.
A interview da aka yi ne.
Wai eh.
A ba ni da shi wallahi.
Wai
To bari duba page Malam Alkanawi ko zan gani.
Mana ta ga ma'ana baya sama.
A to yanzu me yake nema? Shi kawai ba ya zo kara ɗari ba ne, ai karatu mana kawai. Me ne wannan sauti?
Wai ka san me yake cewa?
Kawo mu ba.
Wai in ya gayyato Abul Fasadi.
Cewa na ce mai kana ji ba?
Cewa wai Malam Alkanawi zai iya.
To shi zai iya gayyato shi, ya je ya gayyato shi mana, ka ce mai kawai Malam Alkanawi ya san shi sar yayi.
Ya rantse ba zai zo Malam Alkanawi
Ba zai iya.
Wallahi ba zai zo ba. Wallahi ba zai zo ba. Wallahi ba zai, ni ma na rantse ba zai zo ba.
To kai haƙuri ka ji.
Billahi azum ba zai zo ba.
Kai haƙuri ka ji.
Mun gaya mai ba zai zo ba, wallahi ba zai zo ba.
Ni ina buɗe gida, kana ji ba? Ni ina buɗe gida, ina neman alfarmar Malam Alkanawi. Zan yi tattauna da shi Malam Abu, idan ya sa lokaci zan sanar da Malam Alkanawi gashi an sa lokaci. In zai fito misali, shi kenan sai a zo sai a haɗu. In Malam Alkanawi ya yadda.
Ka je ka yi mashi magana, ka gaya mai, ka ce da Malam Alkanawin zai yi. In har ya karɓi baki shikenan an gama.
Yawwa.
Mu ko malam ma bai karɓi baki ba, mu mun karɓa mai. Ka gani zai yadda zai zo ɗin shi Abul Fatahin, ka je ka gaya mai ka gani. Ka je ka fara gaya mai. In har ya ce ya yadda za a zauna shikenan zance ya kare.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bari samu bidiyo ya gani. Ina zuwa.
Barka da safiya, ka tashi lafiya.
Bari a haska ya gani.
Gode ƙwarai, gode ƙwarai.
Bari a haska.
Malam, idan Alkanawi ya kira in kana program wato Allah shawarar shi ka doki kanka da ka amsa kira Alkanawi na Najeriya da ka
A Najeriya, a Najeriya yake.
Alkanawi yana baka program.
A Najeriya yake.
Bari dan dawo mai da shi baya kaɗan.
Ina yawa da da yawa. Da shawara zan ba ma da wani malam ya hankura, ko wani malami da ke zai kira shi a sunan shi Alkanawi.
Alkanawi.
Malam ne ya kira malam na kawai malam ya kira malam dole malam ya kashe kanka shi. Magana kawai nake so in ga malam kenan.
Gode ƙwarai, gode ƙwarai. Malam, idan Alkanawi ya kira kana program wato Allah shawarar shi ka doki kanka da ka amsa kira Alkanawi na Najeriya da ka
A Najeriya, a Najeriya yake.
Alkanawi yana baka program.
A Najeriya yake.
Shi yana gane ne yana kuma
Kaga anan ya nuna wai bai san waye Alkanawi ba.
Ya zan yi san shi tunda ba masu kira suna da yawa irin wannan.
Yana baka shawara ne idan kana
Yana cikin inda yake na fa akwai condition yake ta gumi.
Allah ka ne suka daina magana mu saurara mai amfana.
Wannan fa zaka samu cikin wannan.
Wallahi ka san ne yawanci waɗanda suke a wahabiyancin ba gane, ka san idan kana program ba ka san wanda zai kira ba. Kuma tun da kai ba sanin mutum kai ba, ballantana in ya kira ka san shi ne wani. To.
To shi ne, amma da haka insha Allah wannan shi dama mu mukan yi, akwai program da muke so wannan kamar yaran Alkanawi da shi aka fara zancen, tun da shi albarkacin na san shi na an samai kaga waɗannan yara 'yan izala guda biyu, ɗaya daga cikin su dai.
Ya an samu ne fa zai fa zauna, amma wallahi daga ƙarshe sai da ya gudu.
Saboda ya yi a zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu a Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin
Ai Malam Junaidu, Malam Kano bulala kamar sosai. Tun ranar bai je bai ga zai zo.
Da Alkanawi da sauransu haka. To amma ɗaya yaron da ake magana kan
Alwar nan wawa ne wallahi, ba zai iya shiru.
Gidan suna yayi, gidan suna yayi, suna yayi, daru suna yayi. Yayi, bari mu dan ba wannan ansa. Daru suna.
Da shi, amma tun da shi ma ya gwada.
Yayi, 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 yayi. Bari mu dan wannan Isiyakan, bari mu dan bashi ansa. Kai Isiyaka.
Ya gana.
Saulara, kai Isiyaka.
Yawwa.
Isiyaka.
Ina da Idan Allah da mai hankali mai magana, kai wawa ne.
Isiyaka. Ba damuwa, ba damuwa, da mu gari da kai bai waki da hankali. Da Allah, shekarun ka nawa?
Gaskiya Isa ko A gaskiya Isa, kana ji, gaskiya Isa ko gaskiya Isa, in kai min haka ba kai min adalci ba.
A magana mai wayo.
A'a, Isiyaka, ba zai yiwu ka zo ka ringa zagin mutane ba. A'a, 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 bai kamata ba, ba za mu baka ka ringa zagin mutane ba gaskiya.
Wai Malam Kano, wai Malam Muhammad.
Zan yi magana da Alkanawi ko da Darus Sunna ko da
A alkano ba zai magana, ba zai magana.
Eh, kowane ne.